Kimanin makonni 2 kenan da shugaban hukumar kwastam ya ƙaddamar da wata runduna ta jami'an kwastam ta musamman a ƙarƙashin jagorancin Controller HK Ejibunu. A wannan runduna an ƙaddamar da ita ne domin ta yaƙi da masu fasakorin man fetur. Kamar da kuke gani, wannan tarin jarkokin man fetur ne a gefe na wanda rundunar kwastam ɗin ta kama. Shugaban hukumar kwastam ya ƙaddamar da wannan runduna ta musamman ne domin ta daƙile fasakwabri na man fetur a sassan Najeriya, musamman akan iyakokin ƙasar nan. Idan ba ku manta ba, kimanin mako 3 zuwa mako 4 da suka wuce, rundunar ta kama tarin man fetur a cikin jarkoki waɗanda aka yi fasakwabrinsu a kan iyakar jihar Adamawa, Taraba da ƙasar Kamaru, inda ake magana ana yin fasakwabrin wannan man fetur ɗin ne zuwa 'yan ta'addan da suke ƙasar Kamaru. So a baya bayan nan ma a nan jihar Ogun, kamar yadda kuke gani, wannan hukuma ta kama tarin wannan jarkoki, sannan ta kame wasu gidajen mai waɗanda suke yin haɗin kai da waɗannan masu fasakwaurin, waɗanda suke yin fasakwaurin man fetur su fitar da shi ƙasashen waje. Kamar yadda shi shugaban wannan runduna HK Ejinibu ya shaida, akwai gidajen mai da dama da hukumar ta kama ta kuma rufe, sannan akwai 'yan fasakwaurin wannan man fetur ɗin da aka kama su, ciki har da direbar wata babban mota da aka yi wannan faskauri. Kaɗan daga cikin illar wannan faskauri shine wannan faskauri yana janyo cunkoso wajen siyan man fetur a gidajen man fetur. A baya, kafin a fara wannan kaman, a jihar Adamawa ana sayar da litan mai ₦900 a duk lita ɗaya, amma tun bayan da aka fara yin wannan aikin, man ya karye, ya sauko, ana sayar da shi ₦600, kamar yadda shi kwantrolan ya shaida. Sannan abu na biyu kuma mafi mahimmanci shine wannan aiki zai daƙile fasakorin wannan man fetur zuwa ga 'yan ta'adda. Yawanci waɗannan 'yan ta'addan, musamman 'yan bindiga a jihohin arewacin Najeriya, suna amfani da babura ne. Baburan irin waɗannan man da ake yin fasaƙwauri suke sa musu. Idan wannan hukuma ta ci gaba da ƙoƙari, ta ci gaba da hazaƙa wajen daƙile wannan fasaƙwaurin, za a kai lokacin da su waɗannan 'yan ta'adda, wato 'yan bindiga, za su rasa man fetur da su yi amfani a baburansu. Ga dai daga bakin controller.
The Whirlwind Operation Team Zone A axis intercepted 26,950 liters of premium motor spirits between 31st of May to 8th of June 2024.
Coordinator rundunar ta Operation Whirlwind ta ƙasa, Controller Usaini Kayinde Ejibinu, ya ce jami'an rundunar na hukumar kwastam ta shiya ta ɗaya sun kama litar man fetur 26,990 a kan iyakar ƙasa a shiyar jihohin Lagos da Ogun da aka yi niyyar yin fasakwabrinsu zuwa ƙasashen ƙetare.
Meanwhile,
Aka ƙiyasta kuɗin harajinsu a kan naira miliyan 19.
Jerrycans of fuel in 25 liters.
Ejibinu ya ƙara da cewa an kama jarkokin man fetur guda 121, kowannensu lita 25, kwatankwacin lita 3,025, tare da motoci guda biyu waɗanda aka yi amfani da su wajen jigilar man. Bugu da ƙari, hukumar ta gano wasu gidajen man da ke akan iyakokin ƙasa waɗanda ke haɗa kai da 'yan fasaƙwabrin, waɗanda tuni kuma aka garkame su.
Menace posed by unpatriotic act of these economic saboteurs on the Nigerian economy cannot be overemphasized.
A ƙarshe, Usaini Kayinde Ejibinu ya gargaɗi masu aikata laifukan fasaƙwabrin da su guji mummunar ɗabi'ar ko kuma su fuskanci fushin hukumar, domin hukumar a ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa, Controller Janar Bashir Adeniyi, ba za ta saurara wa masu fasaƙwabri da ke yi wa tattalin arzikin ƙasa da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma barazana. Fatar wannan hukuma shine jama'ar da suke kan wannan iyakoki su ba ma hukumar, su ba ma jami'an su haɗin gwiwa ta yadda za a daƙile wannan fasaƙwaurin domin a karya farashin mai a wannan yankunan da kuma lalata ƙarfin 'yan bindiga ko kuma kawar da matsalar rashin tsaro a sassan ƙasar nan.